Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yanzu za mu nuna muku yadda za ka iya ɓoye chat ɗin mutum lokacin da kuke chat da shi saboda gudun 'yan sa ido. Kamar yadda muka kasance muna chatting da mutane, akwai wanda muke chatting na sirri da shi, akwai wanda soyayya yake yi, akwai kuma wanda chat ne dai kawai wanda bai kamata mutane su gani ba. To yana tunanin yadda zai ɓoye chat ɗinsa. Dole in kun yi chat, sai dai in ka goge chat ɗin gaba ɗaya, yanda ko da mutane sun shiga wayarka ba za su gani ba. Sau da yawa kuma za ka ga mutum yana neman hanyar da zai ɓoye wannan chat ɗin ba tare da ya goge shi ba. A wannan bidiyo namu za mu nuna muku yadda za ku ɓoye wannan chat ɗin ta yadda zai koma can ƙasa, ta yadda ko da a ce mutane duk bincikensu ba za su buɗe WhatsApp ɗinka su ga wannan message ɗin ba. Don ganin yadda za ka yi amfani da wannan feature ɗin, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu.
Da farko, bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, misali a ce kana so ka yi ɓoye chat ɗin mutum, misali sai ya kasance wannan shine wanda za ka ɓoye number shi, za ka yi long pressing. Idan ka danna, akwai alamar dot dot, gashi alamar option kenan, sai ka danna. Idan ka danna, gashi na sama an saka archive chat. To idan ka tashi sai ka danna shi, za mu neme shi mu rasa. Idan mun duba nan duka ba za mu gan shi ba. Saboda haka misali ina so in ƙara ɓoye wani ma, misali a ce zan ɓoye Asmi Suleiman, to ita ma zan yi long pressing number, sai in danna option, sai in archiving. To inda za ka ga waɗannan abubuwan ba ko ina ba ne ba, sai ka yi can ƙasa, can ƙarshen chat ɗinka, gashi inda aka saka alamar archived. To misali idan ka danna ciki ka shiga, za mu ga cewa ga waɗanda muka kawo yanzu. To in za ka duba chat ɗin gaba ɗaya can ba za ka gansu ba. Idan kana so ka gansu, har sai in ka biyo ta nan gurin za ka zo ka gansu. In za ka yi chat da su, za ka shiga ta nan, za ka yi musu magana. Idan ka fito za ka bar su a nan, za ka fita, za ka koma normal gurin chatting ɗinka. To amma idan kana so ka cire su fa, idan kana so ka cire su, za ka shiga cikin nan ɗin, sai ka yi long pressing kamar yadda kai a can, sai ka danna wannan alamar ta on archive kenan. Idan ka danna ta, shi kenan ya fita. Wannan ma sai ka danna, sai shi ma ka danna, shi ma ya fita. To idan ka koma can za ka gan shi, ga su nan sun dawo. Misali bari in nuna muku su, ga wannan, ga kuma wannan, ga su nan duk sun dawo inda ake buƙatar su. To idan ka dawo da su, to shi kenan. Idan kuma ka bar su a can, to a can za ku ci gaba da duk wata mu'amala da za ku yi.
Da fatan kun nishaɗantu kuma kun ilmantu da abin da kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowa ka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yadda duk wani shiri na idan ya sauka zai sauka cikin wayarka. Na gode.